العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. A manyan malamai kuma jagororinmu, 'yan uwa almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ban so in ce komai a nan ba, na so ya zama in zauna in yi sauraro, in ji irin 'yan abubuwan da za a fa'idantar da mu, waɗanda za mu yi guzuri da su a wannan haɗuwa mai albarka, wacce haɗuwa ce ta walima. Mafi yawanci walima ɗan ci da shan shi ne, amma wannan tunatarwa da ake yi ana yi ne kawai a babun fadhakir inna fa'atid dhikra, fadhakir inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Wannan shine yasa kawai ake tunatarwa. To tunda mun halarta, aini watan da farko muna dai miƙa saƙon aini watan murna da kuma fatan alkhairi ga waɗannan ma'aurata guda ainihin watan shida, mata uku, maza uku. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka a cikin wannan aure. Ubangiji Allah ya ba da zuri'a ta gari. Allah Ubangiji ya ba wa su ainihin watan mazajen ikon riƙe iyalin cikin kyautatawa. Allah kuma ya ba wa su kuma matayen ikon yin biyayya cikin abin da yake bin Allah ne da manzansa. Su kuma ainihi watan musamman shi jagora aini watan Sheikh Sani Yahaya Jingir, aini watan Allah ya saka masa da alkhairi, domin a cikin wannan aure akwai sada zumunci, wanda yanzu shine abu mai wahala. Kuma idan har zumunci ya lalace cikin al'umma, to komai ya lalace. Da yawa yanzu mutane ba sa kulawa da zumunci, muna tozartar da zumunci. To wayannan aini waton kaga an haɗa aure kuma da zumunci a cikinsa, kuma an yi shi lafiya, to abin a gode ne, abin a yaba ne, kuma abin a koyi ne, domin zumunci ba abin kyamata ba ne. Mu tafi mu duba matayen manzo sallallahu alaihi wasallam da na sahabbansa, to za a ga zumunci iri daban-daban a ciki, zumunci na ainihi dangantaka, zumunci na abokantaka da sauransu, wanda ba muhalli ne da za mu ja wannan dogo ba. To in ina da nasiha, nasiha ɗaya ne kawai abin da zan ce, ba girin girin ba taimaki, kawai iya abin da zan kira kenan. Ma'ana ainihi waton wannan ba girin girin ba taimai, duk Bahaushe ya san me ma'ana, ba farkon ba ƙarshen ina za a ƙare. Ba na mantawa, aini watan Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, Allah ya masa rahama, ya taɓa zuwa nan jihar Kano zai yi tafiya aike waton umara, sai ya zama ya rasa jirgi. Da ya rasa jirgi, ba za a samu jirgin ba sai bayan wasu kwanuka. To sai aka ce to ya koma Kaduna. Sai aka koma wasa Kaduna kamar da ɓata lokaci, me zai hana ya zauna a nan? To a lokacin nan Alhaji Abubakar Muhammad Gumi a Rumi shi ne gwamnan Kano, shi ma rasu, Allah ya masa rahama. Akwai su Aminu Yusuf yana special duty, wanda shi kuma ɗan uwa ne shi ma, sai ya ƙoƙarin saukarsa, shanu ne ce zai sauke, a ƙarshe aka sauke shi gidan gwamnati. To duk ba wannan ba ne muhimmi. Da muka je muka ce bayan mun yi kwanaki muna zuwa wajensa, sai muka ce to gobe ne za ka yi tafiya, gafarta malam, menene wasu cin da za ka yi mana daga ƙarshe? Sai ce a matsayinku na masu kira ga Allah wanda suke sha'awar da'awa, ina ba ku shawara ku bi a hankali, don mai kira ga Allah idan bai sa'a ba, shaidan zai juya shi sai ya bar kira ga Allah ya da kira ga kansa. Zan ce gafarta malam, ya za mu yi kira ga kanmu? Sai ce daga inda ya zama kanku da ra'ayinku kuke karewa, to kun bar kira ga Allah kun koma kira ga kanku. To wannan duk mai da'awa ya kamata ya gano wannan, kada ya zamanto yanzu ko auren nan da aka ɗaura huɗubatul haja, za ka ga sai mun fara kawo aya farko, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wannan aini wasicci na Allah subhanahu wa ta'ala, to kamata yi mu masu da'awa mu fi kowa sanya shi a gaba, masu karantarwa mu fi kowa sanya shi a gaba, cewar Allah ya kiran mu cewar ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah.
Yawanci Abdullahi ɗan aini watan Abbas yana cewa kun jiya ayyuhal ladina amanu, ku karkada kunnuwa, ku saurara, ku kuma mai da hankalin ku tattara, don ɗayan biyu zai faru: ko Allah ya kiran ku zuwa ga alkhairi, ko kuma zuwa ga wani sharri nusar da ku don kan ku fada cikinsa. To ga bayan wannan sai Allah ce to ittaqullah, ku ji tsoron Allah. Mun san me da jin tsoron Allah, aini shine imtisali awamirihi wa jinabi nawahi, shine mafi aini gajartar abun da malamai suka fassara cewa a nisanci abin da Allah ya hana, a kamanta abin da Allah ya umarni. To ya kamata mu ji tsoron Allah cikin da'awan nan, mu sani duk wanda yake da nauyi a duniya baran malami ne wallahi. Domin kai idan ka zo kai magana, ɗayan biyu ne, ko ka hallakar ko ka shiryas. Domin mutane duk abin da ka faɗi ba sa jiran nassi daga wajenmu, ɗauka suke duk abin da muka faɗi Allah ne ce, manzansa ne ce, sai dai kawai ba mu kawo nassin ba ne. To ya kamata kada i zamanto muna faɗin abubuwa da ba daidai ba, ko muna ɗaurewa ƙarya gindi, ko kuma muna yin wasu abubuwa waɗanda suke in an gani za a ɗauka addini ne, alhalin kuma ba addini ba ne. Don haka kai dole duk aikin da za ka yi wanda kake kira zuwa ga Allah sai ka kula ka ga me za ka yi. Sai da ka shi sa wannan hanyar tamu tana da daɗi amma tana da wahala, domin dole akwai ƙayoyi a cikinta, akwai baƙin jini a cikinta, akwai damuwa iri daban-daban a cikinta fiye da garaɓasarta. To kamata ya zamanto mu kula, mu haƙura da ƙayar da komai, mu tsaya akan daidai, mu faɗi daidai, mu ci gaba da kiranmu yacce muka fara shi, mu ƙare har a wannan, har mu koma ga Allah, i zama ba mu canja ba, ba mu sauya ba. Wannan ne shine wala tamutunna illa wa antum muslimun, cewar kar ku yadda mutuwa ta riske ku face sai kuna 'yan miƙa wuya. Ya zamanto mun miƙa wuyanmu, kamar yadda ɗan uwa yanzu yake faɗi, gaskiya ita ce ta yi tsada yanzu, ƙarya ita ce tafi komai arha. Sai da in kai ƙarya yanzu yanzu nan zai zamanto aini a ɗauke ta a yaɗa kuma a ga wannan shine daidai. Kuma gaskiya an ka faɗe ta yanzu nan za a sa ka a gaba a ce aini watan ka zo da son rai, ka yi abin da ba daidai ba, kai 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 ai ta yi. To amma gara ka tsaya akan gaskiyar, domin ya zama an rubuta ka inda Allahi siddiqa. Wannan malamin bai faɗi me ani waton hatta yaktabu inda Allah siddiqa, har a wajen Allah in kana faɗa gaskiya sai a rubuta ka mai gaskiya, ma'ana gaba ɗaya sai Allah imai da kai akan gaskiya, duk abin da zaka faɗi gaskiya zaka faɗi. Haka idan ka ɗauki ƙarya kuma aka rubuta ka wajen Allah maƙaryaci, to shine abin da Bahaushe ke cewa numfashin wane ma ƙarya yake yi, ko numfashi ya ƙarya yake yi, ma'ana sai kowa ya gane kai maƙaryaci ne. To ya kamata ya zamanto cewar mu dage mu daure yanda aka faro kiran nan tun daga ubanmu Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, Allah ya masa rama, har zuwa kuma wanda ya fara ɗanɗanar kuɗa da musiba da bala'in wannan tafiya, Sheikh Ismail Idris, Allah ya masa rahama, suka ƙare suka koma ga Allah bai canja ba. To kamata ya kad daɗi ya canja mu, kar wahala ta canja mu. Mu tsaya a kanta, duk wani abu mu tsaya kan gaskiya, mu tsaya kan tafarkin Allah da turbar manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan ita ce kadai mafita, ita ce kuma matsira. Ina fatan Allah maɗaukakin sarki ba mu tsayuwa akan daidai, ya ba mu ikon yin daidai, ya ba mu faɗin daidai. Abinda muka yi kuskure Allah maɗaukakin sarki ya fi mana. Allah kar ka sanya mu gasgata ƙarya ko yaudara ko cin amana. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.